Chelsea da Manchester United na ƙoƙarin shawo kan ɗan wasa Daichi Kamada ya koma ƙungiyarsu maimakon komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, ƙungiyar da aka fahimci cewa sun cimma yarjejeniya ta baki da ɗan wasan. Wani labari ya tabbatar da cewa Graham Potter, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea, ya zama koci ɗan ƙasar Ingila na biyu da ya lashe wasanni biyar na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa guda ɗaya, bayan tsohon kocin ƙasar Bobby Robson, wanda ya jagoranci Newcastle United a kakar wasan shekarar 2002 zuwa 2003, bayan da ya samu nasarar wasanni guda biyar. Wani rahoto ya bayyana cewa Newcastle United za ta nemi ɗan wasan baya na Arsenal Kieran Tierney, wanda za ta iya kashe sama da fam miliyan 30, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana. A nan kuma, Bayern Munich na ɗaukar sabon kwantiragin Lucas Hernandez zai kammala nan ba da jimawa ba, saboda yarjejeniyar ta kusa cimma matsaya, kuma an riga an yanke shawarar tsawaita kwantiragin nasa bayan da ya samu rauni. Kuma Bayern Munich tana aiki kan shawarar sabuwar yarjejeniya ta dogon zango ga ɗan wasanta Jamal Musiala, ɗaya daga cikin abin da za su sa a gaba nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi Hernandez ya yi magana game da makomarsa a kulab ɗin. Xavi ya ce, "Mahukuntan kulab ɗin sun yi min tayin sabon kwantiragi, kuma hakan ya sa ni farin ciki matuƙa. Alama ce ta cikakkiyar ƙwarin gwiwa, amma kafin sabuntawa kwantiragi na, dole ne na himmatu wajen lashe wa ƙungiyar kofuna." Xavi ya ƙara da cewa, "Idan muka samu lashe kofuna, ina tsammanin yanayin zai kasance da kyau don ci gaba da zama," kamar yadda ɗan jaridan nan Fabrizio Romano ya wallafa. Wani labari ya bayyana cewa Eden Hazard yana da niyyar ci gaba da zama a Real Madrid har sai kwantiraginsa ya ƙare a shekarar 2024, in ji jaridar The Athletic FC. An ba da rahoton cewa ɗan wasan gaban na Belgium yana samun sama da euro 450,000 a mako a ƙungiyar ta Bernabeu. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta bi sahun Liverpool wajen neman ɗan wasan tsakiya na Chelsea Mason Mount, kamar yadda Daily Mail Sport ta bayyana. Shi dai Mount an bayyana cewa baya jin daɗi a ƙarƙashin sabbin mamallakan ƙungiyar ta Chelsea, kuma hakan yana nuna alamar cewa ɗan wasan ka iya neman hanyar ficewarsa daga kulab ɗin. A nan kuma an bayyana manyan 'yan wasa guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta ba da fifikonsu kan zawarcinsu a lokacin bazara, Victor Osimhen na Napoli da kuma Declan Rice, ɗan wasan tsakiya na West Ham United, kamar yadda jaridar Sun Sport ta wallafa. Wani rahoto ya bayyana cewa West Ham United na iya tunkarar ɗaukar kocin Middlesbrough Michael Carrick idan ta yanke shawarar korar kocinta David Moyes, in ji Times Sport. A cewar jaridar Features, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga zawarcin ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma a shirye take ta kashe sama da euro miliyan 80 akan siyan ɗan wasan tsakiyar, duk da zawarcin da Manchester United ta jima tana yi wa ɗan wasan. Kawo yanzu an tabbatar da cewa ƙungiyoyin Arsenal da AC Milan suna tattaunawa da wakilin Marco Asensio, wanda kwantiraginsa zai ƙare a bazara da Real Madrid, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. A nan kuma, Manchester City tana kan gaba wajen neman siyan ɗan wasa Romeo Lavia daga Southampton, saboda sun hada da batun samun damar sake siyan ɗan wasan a cikin yarjejeniyar ɗan wasan mai shekaru 19, in ji Insider Football. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Chelsea, Liverpool da kuma Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan Brighton Moises Caicedo, duk da cewa ɗan ƙasar Ecuador ya sanya hannu kan sabon kwantiragi a ƙungiyar a makon da ya gabata, kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana. Ina 'yan mata 'yan ƙwalisa tare da samarin da ke son burge 'yan matansu, har ma da angwayen da ke son haɗa kayayyakin aurensu tare da baba da mama waɗanda ke son koda yaushe suna zamanantar da rayuwar aurensu ta hanyar caɓa adon a zo a gani. Maza ku garzaya Mai Buta Investment da ke kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, upstairs, lamba 43, domin sayan kayayyakin caɓa ado na zamani kamar a ƙasar India ko kuma in ce a daular ƙasashen Larabawa. A kantin Mai Buta Investment Za ku iya samun shadda lace da scarf, lace da scarf, atamfa mai ɗauke da hula, shadda combination, lago lace, sweet lace, shadda mai adon duwatsu, atamfa material, shadda kowace irin nau'i ce za ku iya samun ta a Mai Buta Investment, filin parking 'yan Tebra Mall, number 43. A hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford ta naɗa tsohon kocin ƙungiyoyin Sheffield United da Middlesbrough, Chris Wilder, a matsayin kocinta a kan yarjejeniyar da za ta kai har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin Brighton da Nice duk suna son ɗaukar ɗan wasa Reiss Nelson idan kwantiraginsa na Arsenal ya ƙare a bazara, in ji CBS Sports. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar PSV ta amince da yarjejeniya da Galatasaray don ci gaba da riƙe ɗan wasa Patrick Van Aanholt a ƙungiyar har zuwa watan Yunin shekarar 2024, in ji Fabrizio Romano. Wani rahoto ya bayyana cewa Manchester United, Liverpool da Tottenham suna neman a sanar da su halin da Adrien Rabiot yake ciki a Juventus. Kwantiraginsa dai zai ƙare ne a lokacin rani, kamar yadda jaridar Nantimin ta wallafa. A nan kuma an bayyana cewa Mauricio Pochettino na fatan komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Tottenham Hotspur a bazara idan kocin kulob ɗin Antonio Conte ya bar ƙungiyar, kamar yadda jaridar Times Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa tuni ɗan wasan baya Ronald Araujo ya karɓi fasfo ɗinsa na ƙasar Sifaniya kuma da shaidarsa ta zama ɗan ƙasar Sifaniyan. A halin yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da ragowar wurare na yin rijistar 'yan wasa guda uku, amma a kyauta, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Bayern Munich ta yanke shawarar mayar da ɗan wasan aro Joao Cancelo zuwa Manchester City maimakon siyan shi a dindindin, in ji La Gazzetta dello Sport. Joao Cancelo ya buga mintuna 191 kacal na yiwuwar ya buga mintuna 450 a wasanni biyar da suka gabata. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa Bruno Fernandes zai ci gaba da zama a matsayin ɗaya daga cikin kyaftin ɗin Manchester. Erik ten Hag, kocin ƙungiyar, ya tabbatar da cewa ya amince da Bruno Fernandes a matsayin ɗaya daga cikin kyaftin ɗin ƙungiyar na Manchester United, inda ya ƙara da cewa, "Na yi farin ciki da samun Fernandes a matsayin kyaftin, tabbas zai ci gaba da zama a matsayin kyaftin tare da Harry Maguire." Erik ten Hag ya ƙara da cewa Bruno ya taka rawar gani sosai, yana taka muhimmiyar rawa a matsayin da muke da shi ta hanyar baiwa ƙungiyar kuzari, gudu da ƙarfi ta hanyar da ta dace. Haka zalika, bayan bayyana furcin nasa, manema labarai sun gana da ɗaya daga cikin 'yan wasan Manchester United ɗin, Marcus Rashford, inda ya tabbatar da cewa, "Ina son in yi wasa da Bruno kamar yadda kowa yake tunani, ina bayansa 100%. Bruno yana taimakawa sauran 'yan wasa su zama jagorori mafi kyau." Wani rahoto ya bayyana cewa an siyar da tikitin kallon wasan El Clasico tsakanin Barcelona da Real Madrid wanda za su fafata a ranar 19 ga watan nan cikin mintuna 10 da fitowarsa kasuwa, kamar yadda rahoton ya bayyana. An bayyana cewa babu wani ɗan Madrid star da zai sanya rigar kulab ɗin Real Madrid ɗin da aka yarda ya shiga filin wasa na Camp Nou, sai dai idan yana cikin tawagar ƙungiyar magoya bayan su. Kawo yanzu dai ɗan wasa Goncalo Ramos ya zira ƙwallaye 23, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 9 a wasanni 33 da ya buga wa ƙungiyar Benfica kakar wasa ta bana. A daren ranar Talata, ɗan wasa Goncalo Ramos ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya zira ƙwallo kuma ya taimaka aka zira ƙwallo ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a wannan ƙarnin. Wani labari ya tabbatar da cewa dawowar Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abu ne da ba zai yiwu ba, kamar yadda Onda Cero ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa Lionel Messi zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai dai kawo yanzu ana ganin matsin tattalin arziki da ya damu ƙungiyar, hakan ka iya zama cikas ga makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a karo na biyu.